Amma kana jin ka rasa wani abu misali a zuciyarka cewar da gida kake da kaza da kaza da kaza?
Akwai abubuwan da na rasa da dama wanda inda gidana ne da hakan ba za ta faru ba a garan, saboda akwai ƙaddarori wanda duk na rasa a garan. Akwai kuma abubuwan wanda zan yi na hidimar sallah duk na rasa. Eh, sai dai in bi ga addu'a ga yadda duk Allah ya so bayan shi haka zai cinci bayan shi a cikin wannan al'amarin. Eh.
To zamantakewa ta taku a wannan wurin, na farko dai ga a cunkushe, ya kuke ji?
To, abin da muke ji sai dai haƙuri.
Kila Wurin kewaye kila yayi kaɗan ko akwai ko babu ko menene?
Da rayuwa. A wurin kewaye ma yayi kaɗan, saboda in wani ya shiga kewaye, mu mazaje sai dai ma mu tai daji ko mu tai makwabta mu shiga kewaye, saboda wuri kaga mata sun yawa ga wuri. Kai namiji baya da za a yi ka shiga, mace tana jira kana jira, dole ka ɗan ɗaga mata ta shiga kewayen nan, kai kuma ka tai wani wuri. Idan ka ga kana da hanyar zuwa wani daji haka ka raɓa, kana iya zuwa ka raɓa. Eh, shine kawai wanda za mu iya yi.
Kewaye nawa ne nan?
Kewaye biyu ne.
Ko nawa ne?
Gaskiya mace za a samu 15, sai namiji kuma za a samu namiji 14.
Yara fa yara?
To yara kuma gaskiya yaro in za a kira mun kai zai kai 80 yaro da ke nan ƙanana. Akwai mai 3, akwai mai 4, akwai mai 5, akwai mai 6, akwai mai 10.
To ina kuke samun ruwa?
Eh, gaskiya mutanen Allah ke taimakawa. Muna samu nan gidan Ladan Wafa, muna samu nan kuma rabinin ofis da muna ɗebo ruwa wurin. Eh.
Da kai kuke ɗaukowa?
Eh, a kai muke ɗaukowa.
A jarka?
Eh, a jarka. Za mu sa jarka mu ɗauko. Annabi kuma ta su sanya bokiti su ɗebo. Radda duk namiji ba nan, sai matar shi ta ɗauki bokiti ta je ta ɗebo ruwa. Eh.